Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 31. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ƙyalƙyalin ƙauna. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Mahir da ke baya ya faɗi strictly babu alaman wasa akan muryar shi, yana sanye da wani dark blue yadi da ya mai kyau sosai, ya sa baƙin glasses kan idanuwan shi, hannun shi riƙe da wayan shi yana daddannawa a bakin anguwan su maman Inti kenan. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Mai keke ya sauke ta, sauka ta ta ciro kuɗin shi ta bashi, juyawa ta yi za ta shiga anguwan Mahir, ta gani jingine jikin motansu a tsaye, ya yi folding hannuwan shi a ƙirji yana kallon ta. Ba ƙaramin kyau kayan da ya saka ya yi mai ba, idan ya saka glasses akwai wani kind of special type kyawun da yake yi. Ɗauke kanta ta yi da wani kalan gudu daga kallon shi, jin yadda gabanta ke faɗuwa ta fara tafiya kamar bata gan shi ba. Da yake layin babu mutane sosai, shan gabanta yayi, hakan yasa cak ya tsaya. Ta tsaya ta kalle shi da jajayen idanuwanta ta ce, "Yau ma ka biyo ni ka sace ni ne? I thought kana da boys da ke maka aikin." Sosai ma ɗin ke kallon ta kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Online, if I want to har gida ma zan sa a kawo min ke, ba sai na biyo ki ba on this sunny day." Sosai take kallon shi yadda yake magana kamar ma ƙarya kar ya daina. She feels like hugging him, she missing him so much. Ya nuna mata mota ya ce, "Let's go." Maƙe mai kafaɗa ta yi tana danne kukan da take ji ta ce, "Bara a je ba. Who do you think you are da zaka dinga control ɗin ɗina yadda ka ga dama kake so ka juya ni?" Hannun shi ya ɗaga ya kai kan glass na idanuwan shi, ya sauke ƙasa kaɗan yana kallon ta da ƙwayan idanuwan shi, cikin wani kalan ɗan iskan murya ya ce, "Mijinki." Ɗauke kanta ta yi da sauri, ƙirjinta na bugawa, ta kai bayan hannuwanta da sauri ta sharce hawayen da suka sauko daga kan idanuwanta. Kawai hannuwan shi ta ji ya sa a cikin hannunta ya haɗa su gam. Da wani kalan sauri ta juyo ta kalle shi, gira ɗaya ya ɗaga mata ya ce, "Idan baki bi ni ba, I don't care, sai in ɗauke ki da kaina wallahi." Girgiza mai kai kawai ta yi da sauri, hawaye na ciccika idanuwanta. Gently ya ce, "To follow me." Ya ja hannuwanta a hankali, bin shi ta yi babu musu har zuwa wajen mota, ya buɗe mata baya ta shiga ba don taso ba. Shi ma ya shiga tare da mai da kofan ya rufe ba tare da ya kalli Dan ba. Ya ce, "Excuse us, Dan." Da sauri Dan ya ce, "Yes sir." Ya buɗe motan ya fita da sauri, ya wuce can nesa da motan ya je ya tsaya. Kallon Yasmin da kanta yake a ƙasa yayi. Ta yi wasa da yatsuwanta, gashin idanuwanta nan sun jike da hawaye, duk da ma babu hawaye akan fuskar nata, amma kana gani ka san cewa da hannu take rarrabar da hawayen akan faɗin fuskanta. A hankali ya kai hannuwan shi ya kama duka hannayenta da take wasa da shi, hakan yasa da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi, idanuwanta har ƙyalli suke tsabagen yadda ma hawaye suka cika su. Ba tare da ya cire glasses ɗin daga idanuwan shi ba, cikin murya kamar ma na lallashi ya ce, "Why are you angry with me? Me yasa kike fushi da mijinki har haka?" Lumshe idanuwa Yasmin ta yi da sauri tana ƙoƙarin hana kanta kuka, amma sai dai kan hawayen suka zubo. Hakan yasa da sauri ya juyar da fuskanta ga baki ɗaya tana kallon ɗayan ɓangaren motan, ta bashi ƙeya da bayan hawaye da baya. Hawaye na zubo mata sosai, she so sad and angry saboda bai neme ta ba, bai kuma kira ta ba. Dan ijiyan zuciya Mahir ɗin ya sauke, matsowa dab da ita yayi kafin hankali ya kwanta a bayan ta, ya saka fuskan shi a gefen kafaɗanta, more like ya rungumo ta sosai ta baya. A wani kalan kalan firgice take ƙoƙarin juyowa, tana ƙoƙarin fisge jikinta daga jikin shi, ya kwanta a bayanta. In bata wannan dama ɗin yayi, hannuwan shi da dama yake a keken hannayenta, ya haɗe su duka ya kulle a saman cikinta. Cikin wata kalan soft sweet murya kamar ma mai whispering ya ce, "Kada ki min gardama please Fatima, kin ji?" Tsayar da kukan da take yi ta yi da sauri ta runtse idanuwanta, jin yadda ma numfashinta ke sauka akan gefen wuyanta zuwa kumatunta, tana jin yadda zuciyan shi ke bugawa da sauri-sauri. Ta bayanta shi ma yake jin yadda hannata ke bugawa. Kusan kamar mintuna 2 suka yi haka, ya bata zazzafan ɗumin jiki. Kanshi na wuyanta, hannayen shi duka a tare yana kan cikinta ya kulle. A wani irin hankali, murya mai bala'in ratsa zuciya kamar ba na Mahir ba, ya ce, "Fushi kike da ni ko?"
Kina yin fushi da ni ba? Gyaɗa mai kai kawai Yasmin ɗin ta yi a wani kalan hankali, don jikinta ga baki ɗaya ya mutu a cikin nashi. Ƙanƙame ta Mahir ɗin ya sake yi sosai, don ji yake kamar ma ya haɗe ta tsabagen daɗi a cikin shi domin ya huta. Wata 'yar ƙaramar murya ta usulin lallashi, for the first time tun da ya fara sanin kanshi a rayuwarsa, ya ce, "I'm sorry, Fatima, kar ki fushi da mijinki." Wani irin hard abun nan ne ya zo mata na ba da haƙuri da kawai dai Yasmin ɗin ta ji duka jikinta ma ya ɗauka. Tun da take a rayuwanta bata taɓa jin abun da take ji ba ɗin nan. A cikin motan nan yanzun nan bata taɓa jin shi ba ita. She feels so weak, ga baki ɗaya jikinta ya yi sanyi, ya yi wani kala haka. Is as if dama sorry take son ya ce mata ya lallashe ta shine damuwanta. So many emotions ne kawai dai ta ji sun yi wani clouding duka jikinta da bata san lokacin da ta wani kalan juyowa ba, kawai ta saka kanta a ƙirjin ta fashe da kuka sosai kamar wata 'yar ƙaramar helpless nana. Cak Mahir ɗin ya tsaya yana kallon yadda hawaye ke bulbulowa daga idanuwanta. Lumshewa ido kawai yake yi akan ƙirjinta tana ta kuka ita kuma. Duk farashin kiranta da ƙin zuwa gidansu da rashin zuwa makaranta ya gwada yi ne kawai don ya ga ko zai iya cire ta a cikin jikin shi da zuciyan shi, amma ina, ya kasa. Yau wallahi ba dan he wants to marry her legally ba, da bai ga abin da zai hana shi kawai ya ɗauke ta ya tafi da ita yau ɗin nan ba. Dan at this point ya san he has lost his mind akan yarinyar nan. Shi bai ma san ma menene ba yake ji, but bai taɓa jin shi akan kowace ɗiya ko wani a rayuwa ba sama da ita. Yadda take jikin nan nashi tana kuka, wani kalan natsuwa yake ji kamar dama this is abin da ya zo duniya yayi kuma ya same shi, wato Fatima a jikin shi. Zare hannuwan shi a hankali kamar ma mai tsoro ya ɗaura akan bayan ta, ya petting murya can cikin makoshi ya ce, "I am here now, it is okay, ki daina kuka, it is okay." Ya yi magana kamar yana ma 'yar yarinya waƙa. Rage kukan ta yi, wani kalan natsuwa na shiga cikin jikinta. Ƙamshin turaren da yake na wanda shi ya fesa yana shiga cikin hancinta. Ƙirjin shi ya fi katifar ɗakin shi daɗin kwanciya, kamar ma kar ta sake shi haka take ji. Yana kallon fuskanta da gashin idanuwanta da suka jiƙe ya ce, "Dama haka kike? Dama haka kike?" Mm? Da wani kalan sauri ta fita daga jikin shi, ta ƙi bari masu haɗa idanuwa. Ta bayar ta mayar da kanta gefe tana goge hawayen fuskanta. Dan murmushi kaɗan yayi, ya saka hannuwa ya zare glasses na idanuwan shi ya riƙe ya ce, "Rigimammiya kawai, kalle ta dan Allah, wai kuka take yi." Maƙe mai kafaɗa ta yi, still dai ta ƙi kallon shi. Cikin muryanta da ya ɗan dishe ta ce, "Ni ba rigimammiya ba ce, kuma ni zan tafi." Ta kai hannuwanta za ta buɗe ƙofar mota ta fita. Cikin kakkausan murya ya ce, "Na sallame ki ne da zaki ce zaki tafi?" Dan juyowa ta yi za ta kalle shi ta kasa, ta ce, "To maman Inti na jira na." Wayan shi ya ɗauka ya ce, "Za ki raka ni wani waje, ba yanzu zaki wajenta ba." Daidai lokacin dan yayi dialing namban shi ya taho da sauri ya buɗe gaban mota ya shiga ya tada motan. Duk Yasmin na kallon shi. Ganin sun yi kwana sun bar anguwan yasa da sauri ta juya ta kalli Mahir, haɗa idanuwa suka yi mata wani shegen kallo. Da sauri ta sauke kanta ta ce, "Ina za mu je?" Life wayan yayi a space ɗin da ta bari tsakaninsu. Ya juyo ya kalle ta ya ce, "Zan kai ki a yi cinikin idanuwan nan naki ne." Da sauri ta kalle shi tana zaro idanuwa innocently ta ce, "Idanuwa na zaka saida kenan?" Gyaɗa mata kai yayi ba tare da yayi magana ba. A ɗan shagwaɓe kaɗan ta ce, "Why?" Murya can ƙasa ya ce, "Saboda one in a billionaire eyes gare ki. Idan na saida na samu kuɗin aurenki da shi ko?" Ya ɗan yi shiru kafin ya mata wani kalan kallo da ke kashe zuciyar mace. Ganin tana ɗan murmushi ya ce, "Idanuwanki are so bewitching." A ɗan kunyace ta sunnar da kanta ƙasa. Sake kwantar da muryan shi Mahir ɗin yayi ya ce, "Idanuwan Fatima are so so beauteous, dazzling, iridescent." Ya rinƙa ƙirgo mata sowning waye waye. "Idanuwanki sun zama dafi a zuciyana, na rasa yadda zan yi with a fashion." Haka ya dinga yi mata maganganu masu daɗi irin nasu na soyayya. Tun da ya fara maganan kanta ke a ƙasa, he just pressing eyes nata ya gaya mata, yana gaya mata wai idanuwanta na da kyau, shine ya wani Ƙariƙe magana ma da sai hadda ma wai yana cewa wai zai saida mata su. Yana da barkwanci amma baka taɓa sani dan ma bai da magana. Ɗago kanta ta yi a hankali kamar ma munafuka, ta kalle shi karab suka da idanuwa. Wayan cewa ta yi ta ɗan kunyace ta ce, "Nawa za a saya to?" Kallon ta yake kamar ma ba zai magana ba, kafin can a hankali ce, "Kuɗi da yawa fa za a saya." Ɗauke kanta ta yi da sauri daga kallon shi, ta kalli window, murya can can ciki dan bata taɓa ɗauka zai ba, ta ce, "Ni ma sai na saida naka gabaki ɗaya tunda ma kana da kyau sosai." "Da gaske ina da kyau sosai za a sai nawa? Fatima?" Kawai ta ji tambayan shi a ɗan ruɗe, ta juyo, wani irin mugun kunya ta ji ya kama ta. Ai bata san lokacin da ta nuna mai window ba, ta ce, "Ni wani abu fa da na gani na ce yana da kyau sosai." Murmushi kawai yayi sosai. Daidai nan suka yi wani irin orphanage suka yi parking kusa da wata babban trailer da abubuwa da dama ke kai. Buɗe mai ƙofa dan yayi ya fito, ya zo ya buɗe mata shi ma a hankali ya ce, "Come." Ba ta yi masa musu ba, ta sauko a hankali ta fito. Mai da bakin gilas nashi yayi kan idanuwan tashi. Daidai nan wani babban mutum ya fito ya ba wa Mahir ɗin hannu ya ce, "Sannu da zuwa Mahir, ban taɓa ganin mutumin da yake taimaka ma yaran nan irin ka ba. Allah ya baka abin da kake so." Yayi magana yana kallon Yasmin cike da girmamawa ya ce, "Masha Allah, yau ka zo da madam kenan. Ina gajiya, Hajiya?" Kallon Mahir Yasmin ta yi da sauri, sai kuma ta kalle ta ce, "Ina yini? Lafiya, sassannunku ko ku shigo." Bin shi suka yi a baya, shi kuma dan ya tsaya yana taya su sauke kayayyaki tun daga kan makaranta irin school box, school bags, takalmuna na makaranta, shoes, kayan sawa, different different range, tun daga na jarirai ranges, tun daga na jarirai har zuwa na 'yan shekaru 18, ƙasa da 18, toys, drinks, snacks, duka dai ake ta shiga da su. Ba zan iya wasu ba, ban san sunan abubuwan ba, abubuwa ne dai ina tunanin wanda ake amfani da su a makaranta. Yaran na ganin Mahir ya fara murna. Aka shiga shigo da kayan, Mahir ya karɓi som ya miƙa mai Yasmin da ke tsaye a gefen shi ya ce, "Ki raba musu." Da sauri ta amsa, shi ma Mahir ɗin ya amsa, dan ma haka da shi ma mutumin da wasu ma'aikatan. Yasmin sai murmushi take, she loves giving, mantawa da komai tai saboda yadda ta ga yaran nan na murna kamar ma yau sallah. Yaran da suka rirriƙe ta suka rurrungumo ta sun fi 100. Tana lura da Mahir, ko yaro ya je zai taɓa shi ko rungumar shi, komawa baya yake da sauri, baya bari ma ta rasa ma mai dalili. Tun wajajen ƙarfe 10 sai ƙarfe 12:30 suka gama raba komi, suka musu sallama suka fito. Yasmin sai kallon Mahir take, bata taɓa jin ya burge ta kamar yau ba tun da yayi kidnapping ɗinta ya taimake ta. Ta san yana da kirki, bata taɓa sanin he is this good ba. Ko ma dai menene ma yasa yake sai da ƙwayoyi oho, da har ma baba ke so ma ya kama shi. Allah dai ya shirya shi ya sa ya daina wannan aikin. Tunda take a rayuwanta bata taɓa jin abun da take ji yau ɗin nan ba a cikin motar nan yanzu nan ɗin nan. She feels so weak a jikin shi, is as if dama sorry take so ya ce mata ya lallashe ta. So kai bayan muka koma kenan. Okay. Tun wajajen ƙarfe 10 sai ƙarfe 12 suka gama raba komi, suka musu sallama suka fita. Yasmin sai kallon Mahir take, bata taɓa jin ya burge ta kamar yau ba. Tun da ya kidnapping ɗinta ya taimake ta, ta san yana da kirki, bata taɓa sanin he is this good ba. Ko ma dai menene ma yasa yake wannan sai da ƙwayoyi da har baba yake so ya kama shi. Allah ya shirye shi ya sa ya daina. Har suka kai gaban shagon maman Inti bata ƙara ɗago kanta ba, shi kuma sai kallon ta kawai da yake ba tare da yayi magana ba. Fakin motan dan yayi, hakan yasa da sauri ta shiga ƙoƙarin buɗe ƙofan ta fita. A hankali Mahir ya ce, "Is this how you say goodbye?" Juyowa ta yi ta kalle shi, a raran shi ta yi ta buɗe ƙofa ta fice da sauri sauri, gudu gudu ta shiga cikin shago. Ta wajen windon shago ta tsaya tana leƙa motansu da yake na waje. Yana nan a waje, baya iya ganin na ciki idan kana waje. Daga window har addu'a take ya fito ya shigo shagon ya zo ya zauna, don wallahi ba ta son ya tafi ya barta. Ga mamakinta kaman ya ji wish nata, buɗe ƙofar mota yayi ya fito yana ɗan yatsina fuska, ya saka baƙin gilas nashi da wani kalan sauri sauri ta juya ta cikin shago ganin kamar ma zai shigo ne. Daidai lokacin maman Inti ɗin na fitowa, karo suka ci. Yasmin ta riƙe hannuwa da ta ce, "Uch," ta koma baya da sauri. Ringing wayanta ya shiga yi, da sauri ta shiga ƙoƙarin ciro wayan daga cikin inda ta ajiye jaka. Maman Inti ta ce, "Ke Yasmin?"
Duk zumuɗin amarci ya sa ma baki ganin gabanki. Ganin numban Mahir dan yanzu ta haddace shi tsaf akan ta yasa ta wuce ciki ta bar maman Inti nan wajen ƙofa. Cikin store ta shiga ta kai wayan kunne tana ɗan murmushi a hankali ta ce, "Hello." Strictly Mahir ɗin ya ce, "Come back here. Ban sallame ki ba." Turo mai baki ta kamar ma yana gabanta, ta zare wayan daga kunnenta ta ɗago kanta, karab suka da idanuwa da maman Inti da wani kalan kwashewa da dariya ta kwashe da shi. Rufe fuskanta Yasmin ɗin ta yi da hijabi ta wuce ta fita daga shagon waje ta fita. A hankali yana tsaye jingine da mota dan nesa da shi ta tsaya ta turo baki ta ce, "Gani." A hankali ya ce, "Don't spend more than awa ɗaya a nan, ki koma gida." Gyaɗa mai kai kawai ta yi ba tare da ta kalle shi ba. Murya can ƙasa yana kallon ta ya ce, "You can go." Wucewa ta yi ta tafi, ya bi ta da kallo har sai da ma ta shiga ciki, sannan ya juya ya buɗe mota ya shiga. Dan na ƙoƙarin kunna key Mahir ɗin ya ce, "Ka tsaya." Tsayawa Dan yayi ya juya yana kallon Mahir da ya ga madubin mota yake kallo, hakan yasa ya ce, "What is it, sir?" Ba tare da Mahir ya janye idanuwa ba ya ce, "Someone is following us." Daidai wani mutumin da ke kan mashin ya ja mashin ɗin da gudu ya bar wajen da sauri. Dan ya ce, "Do you think boss ce?" A hankali ce, "No, ba ita ba ce." Da sauri Dan ya ce, "To ko babanta ne?" A hankali Mahir ya ce, "This is not her dad, man. This is someone da ban, but who could it be? Waye ya san ina nan a ƙasar nan?" Ya yi ɗan shiru kafin a natse ya ce, "Call my external man code 020." Da sauri Dan ya ɗauki iPad da ke kan kujeran gefen driver ya shiga danne danne. A hankali Mahir ya ce, "Let's go." Da sauri Dan ya ce, "What if ita fa?" Dan murmushi kaɗan Mahir ɗin ya ce, "The person is after me, not she. Kar ka damu, let's go." Wucewa suka yi suka tafi. Karfe 4 da minti 24 PM, wuraren ƙarfe 3 na dare, waya yayi ƙara alaman shigowar saƙo a wajen a hankali. Adamun da ya buɗe idanuwa ya jaye jikin shi daga na Hajiya da ta ƙanƙame shi ya miƙe tsaye yana riƙe kwankwason shi da ke ciwo sosai kamar zai fita, dan ba ƙaramin aiki yake ma Hajiya ba kwanan nan. So yake ya burge ta, ta ma manta da Mahir gabaki ɗaya, dan yana gab da kawar da Pablo gabaki ɗaya daga empire ɗin nan. He's about to end Pablo and end him for good. Shi yasa aka ce gwara enemies ɗin da ka sani da wanda ma baka sani ba. Dan he's about to strike Pablo from all angles. Rigan shi angle. Rigan shi da wanda ya saka ya ɗauki wayan shi ya zura slippers ya wuce ya buɗe ƙofa hankali ya fita dan baya so ya tada Hajiya. Sauka yayi ƙasa ya tafi har a ɗaɗɗen reception ɗin hotel ɗin nan da suke zuwa, inda wani matashi haka ya zauna kan kujera da wata jarida a hannun shi. Murmushi Adamu ya ce, "Tell me, kana da good news, jarida?" Mutumin wanda aka kira da jarida yayi ya ce, "Ni ko nake da good news." Zama Adamu yayi yana gyara zama ya kalli mutumin ya ce, "Ina jin ka." A natse mutumin ya ce, "Yau duka duka bikinsu saura sati ɗaya da kwana 2. Sannan gidan wannan wan nashi yake zama. Na ga likita ne har asibiti yake da shi. Har asibitin naje. Sannan na ga ana ta gyare-gyare a gidan, da alama dai a nan yarinyar za ta zauna. Yanzu me kake so a yi? Na ba ma CP tip kan wanda yake shirin aura ma diyar shi ne?" Da wani kalan sauri Adamu ya ce, "No, no, no, kai idan ka yi haka ka yi babban kuskure, ka ɓata min plan ɗina gabaki ɗaya. Ka san shekara nawa nake planning yadda zan ga ƙarshen Pablo? Ai sai ka yi komai ya rushe nawa." Ya yi ma wani irin murmushi ya ce, "Banda rival kaman Pablo ban da shi a duniya. Babu wanda na tsana irin shi saboda ya zo ya tare tauraro na, ya hana ni haske na kuma ya hana ni kuma na kuma haskakawa. Saboda Pablo Hajiya ta kasa ganin amfani na da wasu abubuwa nawa. Ina so na yi ending Pablo for good ta ɓangare guda biyu ne, ta ɓangaren Hajiya da kuma CP. Ina so Hajiya ta yarda da ni, ta san cewa Pablo bai taɓa son ta daidai da na misƙala zarratun ba a duniya. Sannan ta ga evidence ƙuru-ƙuru gashi nan ya mata ƙarya zai je Iran ne, amma aure ashe ya tafi yayi a ɓoye ba tare da sanin kowa a Empire ba." Ya yi murmushi ya kai hannuwan shi yana jan ɗan gemun da ya tara ya ce, "Sai kuma na biyu shine kaga a yanzu idan CP ya kama Pablo, ya kama shi ne a matsayin mai saida ƙwayoyi da ya kama mai yara dan ya saki ƙwayoyin shi, abun yayi kaɗan. Ina so CP ya kama Pablo ya haɗa mai badakalar da Pablo sai yayi life imprisonment ga baki ɗaya rayuwar shi, zai ƙarike ta a gidan yari. Ina so na sa CP ya tsani Pablo sama da kowa da komai da ya taɓa tsana a duniya. And idan ina son cimma burin nan, dole sai na bari ya auri yarinyar. Sun ɗan rayu kaɗan. Ka san me nake nufi? Idan CP ya zo ya gane waye ya aura ma ɗiyar shi, firstborn ɗin shi. Trust me, CP sai ya yi duk abin da zai yi ya ga Pablo rot in hell. Dariya dukkanin su suka yi tare da Adamu ya yi wani kalan zama kamar ma sarki, ya ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya, ya ce, "Daga nan haka zan dawo ni ne komi na Hajiya. Na mallake ta tas, ni ne zan dawo ruler of the empire. Kuɗin da komi da komi da komi da kowa za su dawo ƙarƙashina ne." To, ba ma ce za ka cimma wannan burin naka ba, wai ma ji magani. Ku ƙarasa mana sauran magana, ni dai abin da na sani kawai ma ji magani in har tusa tana hura wuta.